Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 28. Mutuwa zan yi, mutuwa zan yi Khalil. Wannan ciwo nawa na tafiya ne, ni kuma haka nawa ƙaddarar yake. Ba ka jin wani irin wari da ƙarnin da nake yi? Anty Maryam ma ta kasa zama da ni a ɗakin nan saboda wari da nake yi. Na zama abin ƙyama. Wasu irin hawaye ne suka wanke fuskan Khalil, amma yayi saurin sharewa saboda baya son zuciyarta ta ci gaba da karyewa. Sara, duk duniya idan sun ƙyamace ki, ni ba zan ƙyamace ki ba. Wallahi wannan ciwon a duniya, babu wani ciwo a duniya da zaki yi da zan ƙyamace ki. Ba gani nan ba? Kina buƙatar kulawar wani ne bayan nawa? Shin na gaza ne? Sara, na yi alƙawarin muna tare. For better for worse. Babu abin da zai iya shiga tsakanina da ke don wata larura ta same ki. Yanzu zan ɗauke ki mu je asibiti a duba min jikinki. Bari na gyara miki jiki da ɗakin. Ya faɗi hakan ne tare da janye ta daga jikinsa ya sauka daga kan gadon. Kallon wandon jikinsa yayi sai ya ga gaba ɗaya tsutsotsin ne manne a jikin. Sunkuyar da kai Sara ta yi tana mai jin nauyinsa. Ta san tabbas yana ƙaunarta sosai, amma bata taɓa tunanin zai iya yin abin da yake yi mata a yanzu ba, ba tare da ƙyama ba. Wandon ya cire ya rage daga shi sai boxer, sannan ya cicciɓe ta ya kai ta bathroom ya yi mata wanka. Abin da ya matuƙar bashi tsoro shine ganin yadda tsutsotsin suke bulbulowa. Ɗazu da ya wanke mata sun daina fitowa, amma kuma yanzu idan yana wankowa kamar ƙara turo su ake yi. Ya ilahi, shine abin da Khalil ya furta tare da kinkimar ta ya fito da ita ya zaunar akan resting chair, sannan ya gyara gadon. Yanzu kam Sara ba kuka take yi ba, ido kawai take bin Khalil da shi, tana jin wani irin ƙaunarsa na ƙara huda tsokar da ke ƙirjinta da ilahirin jikinta, har ji take tsigar jikinta na tashi ganin yadda yake nannaɗo zanin gado da hannunsa, duk da kuwa tsutsar na taɓa jikinsa. Tana kallon yadda tsokar jikinsa shi ma yake tashi, amma a fuska ba za ka taɓa ganin wani yanayi na ƙyama a tattare da shi ba. Wayarsa ta ga ya ɗauko ya yi danne-danne kafin ya kwashi zanin gadon ya yi bayi da su. Ya jima a bayin yana wanke zanin da hannunsa da ya saka hand gloves, sannan ya sake ɗauraye jikinsa ya yi wanka tare da ɗauro alwala, don lokacin tuni har an idar da sallar la'asar. Hajiya kuwa suna dawowa gida ta buɗe motar tare da kamo hannun Laure, tana jin wani irin mugun tausayinta. Da a ce tunda ta taso ne ba ta jin magana da sauƙi, da a ce lokaci guda kwatsam ta samu larurar. Sannu kin ji Laure, Allah ya baki lafiya. Ga mamakin Hajiya sai ta ga Laure ta ɗaga kanta alamar ta amsa sannun Hajiya. Laure, Laure, kin ji abin da na ce kenan? Alhamdulillah, jin Laure ya dawo. Da sauri Nafisa da ya Abdulhakim suka iso wajen suna faɗin, Laure, kina jin komai yanzu? Ƙara gyaɗa kai Lauren ta yi, hawaye na zubo mata daga idanunta. Aina'u kuwa wani taɓe baki ta yi, don ita ce nan ta yi magana da Hel ta cikin tafin hannunta akan ya dawo da jin Lauren, ta yadda idan ta yi mata magana za ta ji. Kasancewar ya bata wani abu ta haɗiya idan har tana son wani abun ba sai ta kuma komawa Abia ba. Tana matse hannun ta buɗe zai bayyana ta tsakiyar tafin hannunta. Laure, ki yi magana mana, ko ba za ki iya ba? Hajiya ta tambaye ta tana mai riƙo da hannunta biyu. Girgiza kai Laure ta yi alamar ba za ta iya ba. Kuka Hajiya ta fashe da shi tare da faɗin, ki haƙuri Laure, yanda Allah ya buɗe kunnuwanki haka zai buɗe bakinki nan kusa insha Allah. Mu je ciki, ta faɗi tare da jan ta gaba. Aina'u kuwa but ta buɗe tare da ɗauko akwatin ta bi bayan Nafisa da ke gabanta tana kallonta da gawar bebinta da ke hannunta tana dariya cikin zuciya. Yaya Abdulhakim kuma ɗakin matarsa ya nufa, wacce ita ma tana can tashin hankali ya saukar mata da zazzafan zazzaɓi. Khalil yana idar da sallar la'asar ya koma bayan gidan tare da ɗauko buta da baho ya kawo gaban Sara ya dinga tsiyaya mata ruwa har ta kammala alwala, sannan ya mayar da komai bayin ya fito ya buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko mata hijab tare da saka mata ya ce, "Mine, ki sallah ki kai wa Allah kukanki. Insha Allah zai yaye miki wannan cutar. Bara na sauka ƙasa na karɓo saƙo." Gyaɗa masa kai kawai sai tare da kabbarar sallah bayan ta kalli gabas a zaunen da take, shi kuma ya fice. Kallon motar ya Abdulhakim ya tare da faɗin, sun dawo kenan, cikin zuciya tare da nufar gate ɗin. Leda ya karɓa a hannun wani mashin.
A hannun wani matashin yaro irin masu delivery ɗin ya dawo cikin gida, ya nufi side ɗin Hajiya. Gaba ɗaya a falo ya same su, Hajiya ta zabga tagumi tare da zubawa Laure idanu. Kallon Laure yayi wacce lokaci guda ta zabge duk wannan fara'ar da barkwancin sun tafi. Sai kallon kowa take yi a firgice. Ina wuni ya Khalil? Aina'u ta faɗi tana zuba murmushi don babu abin da bata gani a cikin tafin hannunta ba. Har wanka da alwalar da yayi wa Sara yanzu da kuma fitar da yayi ya amshi saƙo. Ba ma wannan ba. Hatta yadda zuciyarsa ke bugawa da jinin da ke zagaye ilahirin jikinsa tana kallo a yanzu haka. Kallo ɗaya yayi wa inda take ya kau da kai ba tare da ya amsa gaisuwar tata ba. Mu'azzam, ba gaishe ka ƙanwar matarka take yi ba? Hajiya ta faɗi tare da ɗan ɓata rai. Ita ɗin ƙanwar matata ce kawai, bayan nan babu abin da muka haɗa Hajiya. Faɗin Khalil cikin zuciya. Amma a zahiri sai cewa yayi lafiya. A tilastance tare da zama akan kujera yana mai fuskantar Laure ya ce, ƙanwata, ya jikin naki? Allah ya baki lafiya kin ji? Insha Allahu komai zai wuce. Ya faɗi hakan ne duk da ya san ba za ta ji ba. Amma ga mamakinsa sai ya ga ta gyaɗa masa kai tana hawaye. Da sauri ya kalli Hajiya tun kan yayi magana Hajiya ta ce, cikin hukuncin Ubangiji sai ga jin ya dawo. Maganar ma nan kusa insha Allah. Da murmushi ya juya tare da kallonta ya ce, ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai wuce. Ki ci gaba da addu'a, wannan jarrabawa ce daga Ubangijin halitta. Jinjina kai Laure tayi tana mai kallon Aina'u a sace. Caraf sai suka haɗa idanu. Wani mugun harara Aina'un ta sakar mata, ta yi saurin kawar da kai don wani irin mugun tsoron Aina'u take. Duk suka haɗa ido sai gabanta ya yanke ya faɗi. Sai kuma na ji wani maganar tashin hankali Mu'azzam. Da gaske ne matarka ba lafiya tana aman tsutsotsi? Hajiya ta faɗi kamar ta fashe da kuka. Cike da damuwa Khalil ya ce, haka ne Hajiya, yanzu ma asibiti za mu tafi da ita. Ko kamun Hajiya ta yi magana Aina'u ta buga wani irin ihu. Ta miƙe ta dafe ƙirji tare da fashewa da kuka ta ce, wayyo Allah mun shiga uku. Sara ce ke aman tsutsotsi? Wani hararen gefen idanu Khalil ya yi mata tare da faɗin as if she care a cikin zuciyarsa. Hajiya kuma ƙoƙarin kamo hannun Aina'u ta yi amma ta goce tare da fita da gudu daga ɗakin. Taɓe baki Khalil ya yi tare da ajiye ledan ya shiga da shi a gefe, kai hannu ya ɗauki bebin Nafisa akan kujera. Tun shigowarsa yake satan kallon bebin sai yake gani kamar babu rai a jikinta. Cikin dabara ya kai hannunsa a saitin hancin bebin amma bai ji alamun numfashi ba. Taɓa pulse ɗin yarinyar ya kuma yi, nan ma ya ji baya harbawa. Wani wawan ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon Nafisa ta gefen idanu don ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Ba a mamakin mutuwa amma ya yi mamakin mutuwar bebin Nafisa. Don ko da Nafisa ta haife ta lafiyar ta ƙalau kuma akwai kuzari sosai a jikinta da ƙosasshen lafiya. Rufe bebin ya yi har kai tare da shimfiɗar da ita akan kujerar ba tare da ya kalli Nafisa ba. Nafisa kuwa kallo ɗaya ta yi wa bebin da Khalil ya ajiye ta ji zuciyarta ya buga da ƙarfi, bata ma san lokacin da ta buga tsalle ta isa gaban kujerar da ya ajiye bebin ba. Lafiya Khalilullah ka lulluɓe jaririyar har ka kamar wata gawa? Faɗin Hajiya wacce gabanta ke faɗuwa kamar zai faso ƙirjinta ya faɗo don ta san idan har aka rufe ɗan adam har kai hakan na nufin babu shi. Girgiza kai Khalil yayi yana kallon tiles ɗin da ke shimfiɗe. Hajiya bata san lokacin da ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Nafisa kuwa kuka ta fashe da shi tana mai jijjiga hannun Khalil tana faɗin, don Allah kar ka ce min ta mutu, ka sake duba ta da kyau. Lafiya ƙalau muka baro asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin Nafisa tana kallon bebin nata. Hannunta kuma yana kan na Khalil da ke kallon ƙasa, idanunsa sun cika da hawaye. Hajiya kai hannu ta yi ta ɗauki jaririyar tana ƙara duba ta. Ta fashe da kuka bayan ta tabbatar da yarinyar ta koma. Hajiya, ƙarfafa mata gwiwa zaki ba ki karya mata zuciya da kukanki ba. Ita nata ta yi kyau tunda bata ɗibi zunubin komai ba. Mu ne abin ji ba ita ba. Allah ya sa mai ceto ce. Nafisa, na san abin da zafi amma ki yi haƙuri. Allah da ya karɓi abinsa ya fi ki santa. Ki gode masa ta hanyar yin tawakkali, kuma dama shi da kansa ya ce ba wai don mun ce mun yi imani ba shi kenan ba zai jarabce mu ba. Allah zai baki wata insha Allah. Ai ba cewa akai ba za ki ƙara haihuwa ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Allah ya baki haƙurin rashi.
Gyaɗa kai Nafisa ta yi, zafafan hawaye suna kwaranyo mata. Miƙewa ya ɗauki saƙon da ya shigo da ita ya fita daga ɗakin dan zai iya zubar da hawaye idan yana kallon su. Allah mun gode maka. Allah ka sa mu ci wannan jarrabawar. Ya faɗi tare da nufa side ɗin Yaya Abdulhakim. Ya yi knocking, babu jimawa ya buɗe ƙofa. Lafiya Ibrahim? Ya faɗa ganin yanayin Khalil ɗin. Allah ya yi wa 'yar wajen Nafisa rasuwa yanzu. Da sauri ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai jinjirar ba?" Ko kamun Khalil ya ce wani abu har Anty Maryam ta iso wajen, gabanta na wani irin bugawar tsoro da tashin hankali. Dan duk a tunaninta Sara ce ta mutu. Wallahi kuwa ita. Yanzu na shiga ɗakin su ba su ma sani ba sai da na ɗauki yarinyar na duba pulse ɗinta. Dan tun da na kalle ta sau ɗaya na fahimci babu rai a jikinta. Wace ce ta mutu? Ta faɗa a firgice. ‘Yar wajen Nafisa ce. Eh, Abdulhakim ya bata amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba yanzu kake faɗa min ta haihu ba? Mun shiga uku, daga wannan sai wannan. Khalil ya ce, "Haba Anty Maryam, kar ki saɓo mana." Kuka Anty Maryam ta fashe da shi daidai lokacin da wayar Abdulhakim ɗin ya yi ƙara. Ga ma mijinta nan yana kirana. Ya yi picking ɗin kiran shi kuma Khalil ya juya tare da nufa side ɗin Hajiya. Aina'u na shiga falon Sara ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa tare da faɗin, "Su mine da Happiness kenan. Ai yanzu aka soma wasan. Ina nan zuwa gare ka Khalil. Wallahi sai na mai da kai masarrafin talabijin." Sama ta hau tare da tura ɗakin Sara da gudu ta fito tana mai danna ƙirjinta saboda wani uban wari da ya buso ta. Bala'i. Gaskiya Hell ka iya aiki. Wannan bala'in wari haka? Ai ko Lami da babanmu masoyinta ba za su iya jurewa ba, balle kuma miji. Tab, sunanki sorry Saratu. Ai ni ko buɗe ƙofar ban iya ƙara yi ba bare in shiga ciki. Allah dai ya ƙara azabar da ya fi haka. Ta sauka tare da mayar da numfashi. Turo ƙofar Khalil ya shigo, ganin Aina'u zaune akan kujera ya saka shi sakin wani malalacin murmushi tare da faɗin, "Har kin gama ihun tashin hankali akan ƴar uwar taki? Kin kasa isa wajen ta ko? Dama na san ba za ki iya ba. Wacce ke ciwon da bai kai wannan ba kin kasa taimakon ta, sai wannan ne za ki taimaka mata? Na san wallahi duk ƙaunar ki na kuɗi ko nawa zan baki ba za ki iya kula da ƴar uwarki ba. Ban dai sani ba ko idan kin ga tana shashshekar mutuwa za ki iya. To ina so ki sani ni ba zan taɓa gazawa ba da matata. Zan mutu ne matsayin bawa mai hidimta mata. Ki fice min a ɗaki yanzun nan. Ke ƙanwar matata ce, amma ban san me yasa ba, baki taɓa burge ni ba. Ban sani ba ko hakan na da nasaba da nuna rashin son ƙulluwar aurenmu da Sara kika yi tun farko." Yana gama faɗin hakan ya haura sama. Sai da gabansa ya faɗi jin warin ya ninku a kan na da. Ga tsutsotsin nan faca-faca tun daga kan kujerar da take kai har ƙasa. Ita kuma ta kifa kanta akan hannun kujera tana shishsheƙar kuka don kukan ya ƙi fitowa. Ajiye ledar yayi akan gado tare da isa wajenta duk da uban warin da take. Ya cincimo ta ya kai ta bayi ya ajiye a cikin bathtub. Sannan ya fita cikin sauri ya gyara inda ta ɓata, sannan ya dawo da ita kan gado bayan ya shimfiɗa wani zani gudun kada tsutsotsin su sake ɓata wajen. Wannan ledan ya ɗauko tare da buɗewa ya zaro pampers ɗin manya guda ɗaya ya saka mata. Mine, Nafisa ta samu ƙaruwa ɗazu. Don Allah, alhamdulillah, Allah ya raya. Don Allah ka ɗauko min picture ɗin baby in ganta. Kallon fuskar Khalil ɗin ta yi, babu abin da ya fi kyau da fuskanta irin fara'arta. Sai ji kamar kar ya faɗa mata bebin ta koma. Ya na ga kayi shiru Happiness? Faɗin Sara. Yayi ajiyar zuciya ya ce, Allah ya amshi abinsa, bebin ta koma. Zaro idanu ta yi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Nafisan yanzu? Wani hali take ciki?" Ta ɗauki dangana, ta san cewar Allah da ya amshi rayuwarta ya fi ta son yarinyar. Ta amshi ƙaddararta ta hanyar dangana da fawwala wa Allah komai. A hankali Sara ta ce, Allah ya ƙara mata haƙuri da dangana. Ya miƙe tare da faɗin, haka ake son duk musulmi ya ɗauki ƙaddara mai kyau da mara kyau idan har ya yarda shi ɗin cikakken musulmi ne. Shi yasa nake so ke ma ki fawwala wa Allah komai, ki daina koke-koken nan. Insha Allahu za ki samu lafiya. Bari na je zana idar in dawo sai mu tafi asibitin. Kina buƙatar wani abu?
Babu abin da nake buƙata, kayi tafiyarka. Allah ya sa mai ceto ce, ni ma zan gwada miƙewa in je can wajen Hajiya yanzu tunda ka saka min famfas ba za su zo ba. Kallon ta yayi tare da faɗin, idan har kin ga ba za ki iya ba ki zaman ki, gaba ɗaya sun san baki da lafiya. Ki kular min da kanki, sai na dawo. Yana gama faɗin hakan ya fita ya bar ɗakin. Hannu Sara ta ɗaga tare da faɗin, ya Ubangiji, ga mijina nan, ka kare min shi daga dukkan cutuwa, ka ƙara masa so da ƙaunata a cikin zuciyarsa, ni kuma ka bani lafiya mai amfani ta yadda zan bauta masa wajen yi masa biyayya har in dawo gare ka. Allah ka bani lafiya alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka.